Sannan ina kira ga ma'aikata su ji tsoron Allah, su yi godiya ga Allah. Shi ma Allah cewa ya wanda ya gode man zan daɗa mai ni'ima ta yi, wanda ya butulce ma maton kahircewa, wato rashin gode ma abinda Allah ya baka, to sai ya sauka ma da azaba. So da wannan nake kira ga al'ummar Zamfara su ci gaba da yi jiha addu'a, a ci gaba da ta alheri. Kuma nake kira ga ma'aikata su ji tsoron Allah, su tsare aiki. Suna gani yanzu ga waɗanda sun aje aiki, sun ɗebe rai ga biya, Allah ya kawo lokacin da za a biya su. Da wannan muke godiya ga Allah, muke godiya ga mai gwamna, da fatan Allah ya tabbata mana abin da ya zama alkhairi. To ga yanzu ba a iya gane kimanin mutane nawa, amma dai na san day one mun haɗu da technical issues, we are able to screen almost 80 something. Day two jiya we are able to clear more than 100. A yau is more higher, saboda in ka lura file an ɗauko 20 20 20 ya kai so 20, kuma duk an ka ɗauko 20 nan sai an samu akalla mutum 15, 13, 14 a round. Kuma lokaci da an mai da fayilola an aje, wani zai zo ya ce an kira suna na ya zo a duba ba shi ma je a screening. Kuma biyar an ka ce ana tashi, amma saboda yanayin da mutane suke da kuma damuwar da suke ciki, sai zan muna kai dab da magariba sannan mai sallah magariba mai hita.
Shin ranka yaɗe, idan mutum ya rasu, ta wace hanya zai karɓi kuɗin shi? Shin za a damƙa ma wani mutum guda ne ko wace hanya ake?
A kai ko ai ana maganar me shari'a ta ce, kuma mun san gado ba mu mun ka raba shi ba, Allah ya raba shi. Wanda Allah ya marasuwa, magada suke zuwa a yi screening nasu. Next of kin nashi za a ba, amma kotu za a ba, ita adda haƙƙin ta ba su. Eh, ko Kristan ne kotu za a ba. Sannan mu yan kwamiti ba rungume hannu za mu tura mu kotu, a sai mun bi kotu mun tabbatar an biya, mun zo da data, don shi Excellency is demanding every data ta aikin ga. That is why mun ce in mutum yana 2018, in ya zo 2017, ba za mu yi screen din saboda abinda muka mai girma gwamna shekara 3 ce yanzu. So in ka ɗauko na huɗu ka saba, daga nan in ka ɓata data ɗinka, to sai rashin gaskiya ta shiga. So shi yasa za ka ga akwai masu 2018 sai ana ba su haƙuri, amma in mutum ya sha rana har ya ansu file ɗin shi, sai a rubuta suna na gehe da number ta da ne. In mun ka kira 18, su gaba ɗaya text za mu wasu cewa su taho, da sun zo ba layi za su yi ba, saboda dama file ɗin su na nan gehe. So wannan shine na salary na wata 3 an yi mai bugun kaɗan makauniya. Tsakanin da Allah ba mai sa ran a Zamfara za a yi wannan. Sannan ga ayyuka nan na ci gaban ƙasa, ga shi Zamfara ta fara zama city, is no more a village. So mun miƙa godiya mu ga Allah, ta Ubangiji Allah shi ma mai girma gwamnati Allah ka
Waɗanda gwamnatin jihar Zamfara take ƙoƙarin a biya haƙoƙansu waɗanda suka aji aiki. A ranka ya gashi mun same ka a daidai wannan lokaci inda ake gudanar da wannan aiki. Ya wannan aiki yake tafiya?
To, sunana Kwamar Sani Lura Magajin Rafin Kurya. A hakikanin gaskiya wannan aiki, kafin duk in ma bayani, awa 1 da kai nan kana da masaniyan me ke gudana. Shi dai ana tantance mutane waɗanda suka yi ritaya da waɗanda an raye da waɗanda suka rasu, magadansu suna zuwa ana tantancewa a tabbatar da actuality na data don biya, kamar yadda mai girma gwamna ya alkawari cewa by January zai fara biya. An kai setting committee ya tantance shekara 3 daga jiha, shekara 3 daga local government. Kuma muna kan aikin, kusan yanzu mu at state level muna almost 85%.
Daga wace shekara zuwa wace shekara?
2015, 2016, 2017. Though the good is ita 2015 is only five people ne, kuma duk sun zo an yi clear ɗin kuma except only one person, da sauran Allah ya masu rasuwa.
To ranka ya gashi wannan aiki yana ci gaba da tahiya. Me ya kiran ka ga waɗanda aka ƙoƙarin a zakulo domin a biya su waɗannan haƙoƙa nasu, tunda na ga ana ta kai da komo wajen zakulo falolan mutane?
To shi dai from the word go dai mu yi godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu jajirtaccen gwamna irin Dr. Dauda Lawan as a governor, wanda yana da zuciyayi kuma yana yi. Sannan alƙawulla duk da ya muna, mun ga ya ɗauko hanyar cika su. Kuma tsakani da Allah, duk ɗan Zamfara yanzu, in dai Zamfara a cikin zuciya ta, tsakanin da Allah ya fara samun natsuwa cikin zuciya ta. Na farko dai a ce irin gwamna ya zo ya isko backlog na gratuity was 13 billion, a ɗauko silar biya ne. Kai ka san tsakani da Allah, as at last one year Ba mai tuhuma wani gwamna zai zo ya ce zai biya bashin nan at once. That is number one. Number two, kuma mu samu natsuwa game da al'amarin mai girma gwamna. Ba mu san wani abin da aka ce ma bonus ba na ƙarshen shekara, tunda an ƙirƙiro Zamfara an yi mana shi. Mu ce a yi albashi yau, a ce at a time kowa ya samu. Mun shigo cikin wannan tsari yanzu. Sannan
Masha Allah. That's what you are trying to say. Yes. Okay. No, okay, carry your bag. Sunday Adekunle Adeyemo. Sunday Adekunle Suleiman. Habiba Suleiman. Shakirat Lawal Bukola. Shakirat Lawal Bukola. Salo.